Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallo da saurare, barkanmu da wannan safiya mai albarka. Safiyar ranar Alhamis zai zamo 25 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shekara 1444. A gurguje a wannan safiya za mu isar da wani saƙo takaitacce a wayanda suke ɗauke da wasu bayanai dangane da wata magana da Sheikh Alƙasim Umar ya faɗa daga garin Kano. Da sakamakon wayannan bayanai da ya yi ta cikin watan Ramadan, aka samu wasu jahilai da sunan ilimi suka zo suna ta maganganu da ɓatanci da zage-zage da cin mutunci sakamakon wani bayani da ya yi dangane da shi limamin Abuja. So da yake bayanan sun shafe shi, madadin ya fito da kansa ya kare kansa, amma sai dinga turo wawaye gauga'u suna cin mutuncin masu mutunci. To an samu jahilai da dama wanda za ka iya cewa kila sun kai kusan 10, da kowa ya yo ca a kan shi Sheikh Alƙasim Hafizahullah, wanda sanannen magana ce. So abin da yasa ba mu yawaita magana ba, saboda mafi yawa surutu suke yi da kuma cin mutunci da kuma ƙoƙarin nuna wato martaba na shi limamin nasu, cewa malami ne yana da falala kaza, hassada ake masa da sauran maganganu, wanda kaga wannan ba magana ce ta karatu ba. To amma zan ɗan yi tsokaci akan wani bidiyo da na gani jiya daga cikin yaransa shi limamin Abuja ɗin, wanda yake ƙoƙarin nuna cewa Sheikh Alƙasim Hafizahullah wai bai san larabci ba, littafi ma ba zai iya karantawa daidai ba, saboda haka bai nuna a harkar Arabiya ba, amma kuma yakan ce yana fassara aya ɗaya a awa ɗaya. To, a dukkanin masu bibiyar al'amurra, wannan magana tashi, duk da ni dai ban san shi ba, amma ba laifi zan iya danna muku a wani ɓangare na sautinsa, amma dai yana daga cikin wayanda shi limamin Abuja ya turo. So tunda ya kutsa kan wata matsala ta ilimi, to wannan kaga akwai buƙatar a fito a bashi amsa, duk da ya ce shi Malam Alƙasim idan abin da ya faɗa wai ba jahilci ba ne, to ya fito ya yi bayani. To insha Allahu ta'ala za a tabbatar maka da cewa abin da shi Malam Alƙasim ya faɗa karatu ne, illa kai jahili ne, shi yasa ba za ka fahimci karatun ba, kuma ni na san baka sani ba ne. Baka sani ba ne, to shi yasa kake ƙoƙarin wato nuna cewa ai jahilci aka yi, da yake dama ɗabi'a ku ce, al'ada ku ce. So Sheikh Alƙasim Hafizahullah a cikin Ramadan ya yi tsokaci a kan su gulatu sufiya masu ƙoƙarin wato fifita malamansu da shehunansu akan annabawa. Ya kawo baitoci daga Ibn Arabi Alhatimi da kuma Alhaji Ibrahim Inyas, ya kawo ya tabbatar.
Wanda wannan sanannen abu ne, mun sha karantawa tun ba yau ba. Kuma duk mai bibiyar social media yana ganin zantuka na wasu daga cikin shehunansu suna wasu maganganu, wanda wayannan maganganun fifita waliyai ne akan annabawa. To sai ya zo yana ƙoƙarin yi wa shi Malam Alƙasim wai gyara, wai ya fassara baiti ba daidai ba, sa'annan kuma ya faɗi littafin Ibnu Arabi shi ma ba daidai ba. So bari mu danna shi sai mu ɗan yi tsokaci a kai insha Allah. Za ku ji abin da yake faɗa.
A bayan haka, wannan raddi ne wanda za mu yi ma Alƙasim Hotoro sakamakon cin mutuncin magabata waɗanda sun rasu ba su bar su ba. Sannan sun dawo a yanzu sun dirama Profesa Ibrahim Makari. Kuma da akwai mutumin da zai sha a wajen Wahabiya ba don hasadansu da baƙin ciki da ke cikin zuciyarsu ba, da ya kamata Ibrahim Makari, Profesa Ibrahim Makari ya tsira, saboda ba shiga harkansu yake ba, ba kula su yake ba, amma su kuma hankalinsu sun tattara a wajen saboda hasada. To abin da ke akwai, shi wannan Kasim shi kansa sanin larabci bai ishe shi ba, amma yana da'awan awa ɗaya yake yana fassara aya.
To kun ji abin da ya faɗa. Ya buɗe zancensa cewa wai ana cin mutuncin magabatansu waɗanda suka mutu, sa'annan waɗanda an rayu ma ba su tsira ba. Sun zo sun wa shi limamin Abuja saboda hassada, wai hassada ake masa. To me yake da shi wanda su Malam Alƙasim za su yi masa hassada? Wane abu ne limamin Abuja ya sani wanda za ka iya cewa su Malam Alƙasim ba su sani ba? Balma sai dai ka ce su Malam Alƙasim sun san abin da shi limamin Abuja bai sani ba, wanda hakan ita ta sama yake kiran waya ya nemi fatawa kuma a ƙarar da shi, kuma har yanzu duniya na sauraron sa ya fito ya ƙaryata kansa. So kaga Malam Alƙasim ne kamata a fito a ce shi limamin Abuja ya ne masa hassada, saboda shi yake da abubuwan da shi limamin baya da, wato a ilmance kenan. To sannan ya faɗa cewa wai sanin larabci bai ishe shi ba, wai sanin larabci bai ishe Malam Alƙasim ba. Sannan yana da awan cewa yana fassara aya ɗaya a awa ɗaya. To a nan a cewa sanin larabci bai ishi Malam Alƙasim ba, wannan da'awa kai kowa ma zai iya faɗa, ɗan tasha ma zai iya wannan magana. Yawwa, abin da za ka yi ƙoƙari shine ka nuna ma mutane a ilmance cewa shi Malam Alƙasim larabci bai ishe shi ba, abin da ya kamata ka yi kenan. Amma duk duniya ta san ƙarya kake yi. Duk mutumin da yake sauraren Malam Alƙasim yadda yake wato sardul adilla da larabci, yake tatbiqin kalmomi da alfaz, so kai ka san cewa ƙwararre ne a harkar larabci. Tare da cewa Malam Alƙasim malamin ƙira'at ne, malamin ƙira'o'i ne, wanda ƙira'o'i suna da alaƙa da abin da ya shafi wato abin nan al-lughatul arabiyya. To wannan magana da ya faɗa, na bar ma masu sauraro su auna, su ɗauko karatuttukan Malam Alƙasim suna na a social media a saurara. Shin abin da ya faɗa haka ne? Abin da ya faɗa haka ne? To wannan da'awa da kai da'awa ce ta ƙarya, ta son zuciya kuma ta jahilci, kuma za mu tabbatar. Saboda da ka tashi ba da misalin cewa bai nuna a larabci ba, to sai ka faɗi wani abu wanda a rubuce yake a cikin littattafai wanda shi Malam Alƙasim ɗin ya faɗa, amma kuma ka ce wai jahilci ne. Sa'annan a cewar da wato kai yana da awan cewa yana fassara aya ɗaya a awa ɗaya, to wannan kaga ka tabbatar. Yawwa, kuma Malam Alƙasim alhamdulillah Da ka yake wannan tafsirin, da ka yake yi. Zai zo ya ja aya, idan ya ja aya a fidda mas'aloli na luga, a fidda mas'aloli na balaga, a tattauna mas'ala na wato abin nan ƙira'at, sannan a dawo a fassara ayan da sauran ayoyi, sa'annan kuma ya dawo ya fassara aya ɗin idan akwai hadisai da suke ƙoƙarin fassara ayan, ya jayo hadisai, ya yi dirasa a kan isnadinsu, sa'annan kuma ya ainihin tabbatar da wato hadisan da suka tabbata da waɗanda ba su tabbata ba, sa'annan ya yi ƙoƙarin kawo zantuka na magabata wanda suke ƙoƙarin goyon bayan wannan aya ɗin. Da ƙarshe kuma sai ya fitar da fiƙihu da ke cikin wannan abin nan. Wannan shine usulubin Malam Alƙasim hafizahullah, yana nan. Amma shi limamin ku na Abuja ai yana tafsirin haka usulubin su yake, surutu ne kawai da falsafa, surutu ne kawai. Allah ya shiryar da ku. Bari ya ci gaba.
Yana fassara aya. To shine a yau za mu sa muryarsa akan wani kadiya da ya fassara. Mu zo mu masa fassara ilmiyan, mu bayyana ma al'umma jahilcinsa. Balle a ce yana so ya haɗa kansa da wato Prof Ibrahim Makari. Saboda haka
To, cewa yana son ya haɗa kansa da shi limamin Abuja, wannan duk masu hankali hatta daga cikinku sun san cewa akwai bambanci tsakanin Bala Alƙasim da limamin Abuja ta fuskar karatu. Inda ana magana ne akan wato alhaƙa'iƙul ilmiya, duk duniya sun san akwai bambanci. Duk duniya. Amma ku abin da ke ruɗan ku wayannan shahadat ɗin. Wannan shahadat ɗin ya kai matakin da za a ce yana da PhD. Ya zo yana limanci ko kuma yana na'ibanci a ƙasa. So wannan yana ruɗuwar ku, kuna ganin cewa ai ya fi kowa. Wanda wannan ba haka ba ne, kuma ku yake wakilta ai, baya wakiltar sunna limancin da yake yi. Saboda haka wannan magana taka
da wato Prof Ibrahim Makari. Saboda haka za mu sa muryarsa ku ji sunan littafin ma na farko bai iya faɗa ba. Inda ya ce al-futuhatu sai ce makiyya. Ya kamata al-futuhatul tul makiyya. To mu je.
Akan manzannin Allah. Kuma wannan tsari ne da dadde game da gulatu sufiya. Haka suke. Yanzu Ibn Arabi al-Hatimi ba haka yake faɗa ba a littafinsa al-Futuhat Makkiyya?
Al-futuhatu
Yake cewa bainal wilayati
al-futuhatul
wal risalati barzakhun fihi an-nubuwwatu hukmuha la yujhal. Yace bainal wilayati wal risalati barzakhun fihi an-nubuwwatu hukmuha la yujhal. Yace tsakanin wali da manzo akwai wani shamaki da yake tsakani, ta yadda walidin yana gaba da manzo. Yace to tunda aka ce manzo kuwa, to annabtaka ma ta shiga ciki, annabi ma shiga. Saboda haka wali ya fi annabi, ya fi manzo gaba ɗaya, sannan yake da su.
A wannan jahilcin ne yake haɗa ƙasar Profesa Ibrahim Ahmad Maqari. Allah shi kyauta. Jama'a, ku ji fassaran da yama wannan wurin. Ya ce Ibn Arabi yake cewa bainal wilayati war risalati barzakhun, tsakanin wali da manzo akwai barzakhun, akwai shamaki, ta yanda shi waliyin ya fi annabi, shi waliyin ya fi manzo. To na farko ɗan uwa, ku ji lafazin da aka yi amfani da shi. Bainal wilayati, tsakanin martaba ta wilaya aka kwatanta.
Wa bainar risala, da saƙon risala. Ba ya ce bainal waliyyi war rasuli ba, tsakanin manzo waliyi da manzo barzakhun. To a kaddara ya ce ma bainal waliyyi war rasuli barzakhun. An ce maka ko hakan aka faɗa sai ba da wannan jahilcin fasaran da kai. Ana maganan bainal wali, bainal wilaya, tsakanin martaba ta wilaya. Mecece wilaya? Alwilayatu martabatun azimatun fi dini la yablughuha illa almu'min. Wata matsayi ne, martaba ne mai girma.
To, ina ganin ko iya nan dai an kai gaɓar da muke son mu tattauna a kai. Abu na farko, za mu fara da zancen da ya fara na shi sunan littafin Ibn Arabi Al-Hatimi, wanda ya ce an yi jahilci ba a faɗa daidai ba. Bala Al-Qasim ya ce Al-Futuhatu Makkiya, wai sai ce a yi kuskure. Abin da yake daidai a wurinsa shi ne a ce Al-Futuhatul Makkiya. Al-Futuhatul, yawwa, a yi izharin wannan lamul kamar ɗin da ke cikin almakiya ɗin. To izharin ta da ba a yi ba yadda za ta fito fili kowa ya ji ta. Wai wannan shi ke nuna cewa Malam Alƙasim bai nuna Arabiya ba. Saboda Allah, wannan ina hankali yake a cikin wannan zance? Ina hankali yake a cikin wannan zance? So abu na farko, a Malam Alƙasim daidai ya ja sunan littafi. Daidai ya ja sunan littafi. Kuma a yanda ka faɗa ma, a yanda ka faɗa kake nufi ɗin, shi ma yana da wajahi a zantuka na malamai tare da istishhadi na wato waƙoƙi na udaba'u. Baka yi karatu ba ne shi yasa kake ganin cewa ai jahilci akai, kuma kai ne tantirin jahili. Abu na farko, Malam Alƙasim a cewa yayi alfutuhatun makkiya, alfutuhatun makkiya ba waƙafi yayi ba, sifa ne da mausuf, na'at da man'ut. Ga littafin a gabana, ni ina da littafin gashi. To a jahilcin nasa anan shine tunda wai ba a ja larabcin an ce alfutuhatul makkiya, an yi gwara-gwara na 'yan islamiyya, na 'yan firamare. Kasan wanda yake koyarwa, to yadda yake tatbiki daban da wanda kuma malami ne ya zauna yana ba da ilimi. Tafsiri Malam Alƙasim yake a wannan lokaci, kuma yana raddin shubuhohi wato da suke cikin littattafan malamanku. So da haka ba 'yan islamiyya ne ya tara yana koyar da su, ballantana ya zo yana ainihin karanta kalmomin larabci ta yadda ake buƙatar su 'yan firamare ɗin wato su yi talaƙin wannan alfaz ɗin su iya ainihin tatbiƙinsu daidai ba. Ballantana ya dinga yi alfutuhatul makkiya. Saboda haka da a ce Malam Alƙasim cewa ya yi alfutuhat sai ya yi waƙafi akan alman'ut, ya yi waƙafi a kansa. Sannan da ya tashi zuwa gana'at kuma sai ya ce makkiya. To wannan shine za a ce kila akwai abin dubawa a ciki. Wato ya cire ma'arifa al'alif wallam ta jikin shi na'at ɗin, amma bai yi waƙafi ba, Malam Alƙasim bai yi waƙafi ba, cewa ya alfutuhatun makkiya. Saboda haka akwai a harkar ƙawa'idul imla akwai abin da ake kira da fannul qira'ati wal kitaba, Wato salon yadda ake karanta larabci da kuma yadda ake rubuta shi. Akwai shi. So abin da kai kake son ka faɗa a nan, ba za ka iya kama Malam Alƙasim a kansa ba. Malam Alƙasim bai yi waƙafi a kan alman'ut ba, da ya ce alfutuhat sai ya yi abin da ake kira da alwaƙaf. Da ya tashi kawo sifa ɗin ko na'at ɗin sai ya ce Makkiya, kaga ya cire min alif da lam. Amma fitar da izharin ta'un ɗin da ya yi na jikin shi alman'ut ɗin shi ke nuna maka cewa Malam Alƙasim ɗin ya san da ƙa'ida, kuma ƙa'ida ɗin ta fito fili, shine alfutuhatun Makkiya, alfutuhatun Makkiya. Saboda haka ga wanda yake ainihin yake da zauki na sanin alƙira'a yadda ake karanta larabci, wato ƙira'atul alfaz al'arabiyya, to zai hararo wannan ma'arifa ta jikin shi na atinin. Saboda haka ba yadda za ka yi ka kama Malam Alƙasim a nan na cewa ko bai sa ma'arifa ba ko bai ɗaure ba. A'a, sauti yawa akwai abin da ake kira da wato ilmul aswat. Akwai abin da ba a faɗe shi ba amma sauti kuma zai bayar da shi. Ana koyar da shi a makarantu na jami'a da sauransu. Na jami'a da sauransu. So bai yi abin da ake kira da alwaƙaf akan alman'ut, sannan da ya tashi kuma ga na'at ɗin kuma ya cire wannan ma'arifa ba, ba haka ba Alƙasim yi ba. Saboda haka a ƙa'ida ta ilimi Malam Alƙasim daidai ya faɗi sunan littafin. Cewar kawai dole sai an ce alfutuhatul Makkiya, to wannan sai kai ɗan firamare ne, ɗan islamiyya. Yau kake buƙatar a yi ma wannan a fito maka da komai fili-fili. Kamar mai karantar da ilmun nahwi misali, yana ba da amfila misali, zai ce ja'a zaidun. To kaga a ƙa'idar ƙira'a wannan kuskure ne. Kuskure ne. Yawa idan ƙira'a kake yi kana karanta larabci ne, baka cewa ja'a zaidun, sai dai ka ce ja'a Zaid. Ka yi abin da ake kira da alwaƙaf akan dal da ke ƙarshen lafazin shi Zaid ɗin. To amma fitar da ainihin wato harakar dalun ɗin shine wannan rufa ɗin ka ce ja'a zaidun. To wannan kana yin shi ne domin ka koyar da ɗalibi ya san yadda ake fitar da wato harkan marfu'i da sauransu. Ko kuma misali ce wadda muka yi ra'aitu zaidan, shi ma a ƙa'idar ƙira'a wannan kuskure ne, sai dai ra'aitu zaida, ra'aitu zaida, sai ka yi alwaƙaf akan alif. Ko kuma marartu bi zaidin, zaka ji muna faɗa, amma a ƙa'idar ƙira'a kuskure ne. Abinda a daidai marartu bi Zaid, sai ai alwaƙaf a ɗaure harfin akhir. To wannan shi ne abin da Malam Alƙasim yi. Malam Alƙasim ba ɗalibai ne ‘yan firamare yake koyarwa ba, ballantana ya koyar da su ga yadda ake kaza, yadda ake kaza. Sannan yadda ya ja baitin da ka bainal wilayati war risalati barzakhun fihi nubuwatu hukumu hala ya juhalu. Yadda ya ja baitin da ka kuma ya faɗi littafin, kai ka san cewa ya karanta littafin kuma ya san abin da ke cikin littafin. To muƙaddara ma Malam Alƙasim ɗin bai sa ma'arifa ɗin ba ma ya cire ta, wato cewa ya alfutuhat makkiyatun, muƙaddara haka ya faɗa. Kaga anan wato alman'ut yana da ma'arifa shine alfutuhat, amma kuma na'at ɗin shi makkiyatun, kaga an cire ma'arifa, an masa tanwini, wato an mai da shi na kira kenan. Shi wannan ba ya da wajahi a larabci? Wannan yana da wajahi a larabci kuma daidai ne.
Yawwa, ba ka yi kuskure ba a fatawan wasu daga cikin malaman nuhat. Kuma akwai shawahid. Saboda haka za ka iya cewa alfutuhatu, misali ina faɗa don a gane, alfutuhatu makkiyatun. Yawwa, almakkiya ɗin ma ka saɓe lamun ɗin, ka cire ta, sannan kuma ka yi masa ainihin tanwini. Wannan ya halatta. Kai ne jahili baka karanta ba, shi yasa kake ta ainihin wato bankaura, kana shirme. A bari in baka misali ko da littattafai guda biyu ne. Ga wannan littafi sunansa Ham'ul Hawami fi sharhi Jam'il Jawami, littafin Jalaluddin Suyuti da ya rubuta akan nahau, a cikin al-mujalladu thalith, gashi al-maktabatu tawfiqiyya. Idan ka duba shafi na 146, Jalaluddin Suyuti yana magana akan abin da ake kira da annat. Annat bi ma'ana sifa, annat wal man'ut, ko ka ce yana magana akan at-tawabi. To da ya zo a wannan shafi ɗin sai yake tattauna, dama akwai wata ƙa'ida da malamai ke cewa wato a abin nan mutabaqatul man'uti, la mutabaqatun na'at bil man'ut fi at-ta'rif wat tankiri. Shin idan na kawo al-man'ut abin sifantawa, shin sifarsa idan shi al-man'ut din yana da ma'arifa, yana da alif da lam, dole ne shi ma na'at din sai na sami alif da lam, sai sun yi mutabaka? Dole ne? Dole ne? Wato idan na kawo ma'arifa, to sifar da zan kawo tashi dole ne shi ma ya zama ma'arifa, ko ina da dama in kawo shi na kira? Wato abin da suke kira da wasful ma'arifati bin nakira. To wannan ya halatta. Wannan ja'izi ne, akwai malaman da suka tabbatar da shi. Wato in kawo alfutuhatu, kaga na sa mai ma'arifa, sannan kuma na'at ɗinsa almakiyatu, in cire masa alif da lam sai in ce makiyatun. Kaga na yi wasful ma'rifati bin nakira, wato ma'arifa na kawo mata sifa amma kuma nakira. Haka kuma aka san haka ma ya halatta. Wasfun nakirati bil ma'arifa, wasfun nakirati bil ma'arifa. In kawo man'ut nakira sai in kawo na'at ma'arifa. Duk wannan an samu malamai na nahau da suka tabbatar da cewa wannan ja'izi ne. Amma da yake kai jahili ne murakkabi, abu yana rubuce a littafi, wai in ma mun ɗauka cewa ma Malam Alƙasim ɗin bai sa alif da lam ba, al'alif wal lam ɗin mun ɗauka ma ya cire al'alif wal lam ga ainihin makiyatun, ya ce makiyatun ya yi mata tanwini. To wannan yana da wajahi a larabci, malamai sun tabbatar da shi, sun tabbatar da shi. To bari mu ji abin da Jalaluddin Suyuti yake faɗa. Jalaluddin Suyuti ya ce a wannan shafi da na faɗa, shafi na 146, al-mujalladu thalith, ya ce wajawwaza qaumun akasahu. Ka gani? Wasu daga cikin malaman nahau sun ce halatta ne a saba ma waccan ƙa'ida ɗin na mutabaqatu an-na'at bil man'ut fi at-ta'rif wa tankir. Wato kana iya ka kawo man'ut mausuf ma'rifa, amma na'at ɗinsa sifarsa na kira. Wasu daga cikin malamai, in ji al'imamu Suyuɗi, ya ce ja'izi ne, ya halatta. Saboda haka ka iya cewa alfutuhatu makkiyatun, sannan kuma kana cewa alfutuhatul Makkiyya, almakkiyatu ka sa alif da lam, duk wanda ka yi ga yayi daidai.
Akwai malaman da suka tabbatar da wancan, akwai malaman da suka tabbatar da wannan. To kai ka ce wai tun da ba a ɗaure alif, ma'ana kenan ba a sa shi ba. Al-alif wal lam, wannan lam ɗin ba a ɗaure ta ba, tun da ba a ɗaure ta ba, ba a sa ta ba, wai wannan yana nuni kan cewa ba a nuna a Arabiya ba. Wa ya gaya maka? Zama fa kuke yi fa sai an muku talƙinin abin da za ku faɗa. Amma kuma duk da haka in kun zo kuma sai kun yi jahilci. Gaba a littafi, shi limamin Abuja bai koya maka ba kamin ka fito? Kana ƙoƙarin ka jahiltar da mutum tare da cewa kuma daidai ma ya faɗa. Wannan muna bayani ne akan ƙaddarawa cewa Malam Alƙasim ɗin, wato ko da hakan ɗin yayi daidai. Gashi al-Imam Suyuɗi ya faɗa. Sai ya ce ai abin da nike nufi da wasu daga cikin sashen malamai da ya ce wajawwaza qaumun aksahu, sai ce ai abin da nike nufi wasful ma'rifati bin nakira. Ka gani? Wasful ma'rifati bin nakira, a kawo mausuf ma'arifa sannan sifa ɗin shi ya zamo nakira. Ya ce wasu daga cikin malamai sun halatta matsulaƙan, kuma suka ce bisa wawaitawa ba wani sharaɗi. Wasu da suka kawo sharuɗa kamar su kamar da zai zo nan gaba, su Abul Hussein ibn Tarawati, to su wasu daga cikin malamai ma sun ce kamar su al-Imam al-Akhfash ya tabbatar da wannan a littafinsa Ma'anil Qur'an. Shi bai kawo kowane irin sharaɗi ba. Sai ce wa mathala bi qawlihi, har ma ya bada misali da zancensa, zancen wani mawaƙi sunansa Al-Ahwas Al-Ansari, wanda min Bani Umayya, yawwa, adibi ne daga cikin udaba na Banu Umayya. To ya faɗi baiti yana cewa libnil la'inil ladhi yukhba dukhanu lahu walil muganni rasulil zuri qawwadi. To idan ka koma a diwaninsa, shi Al-Ahwas yana da diwani sunansa Diwanul Ahwas. To a ciki idan ka duba na ƙafiya ta dalun ya kawo wannan baiti. To mahallin shahid a ciki shine walil muganni rasuli zuri qawwadi. Al muganni, a gani anan wayannan malamai da suka tabbatar da wasful ma'rifati bin nakira suka ce al muganni kaga mu'arraf ne bil alif wal lam, an sa masa al alif wal lam, sannan kuma shine al man'ut, shine al mawsuf. Da aka zo ga sifarsa qawwadi, qawwadi, shi kuma sai aka kawo shi nakira, ba sa masa alif da lam ba. Kaga irin wancan kenan, al futuhatu makkiyatun. To wannan yayi daidai da lil muganni qawwadi, ba a ce al qawwadi ba. Yawwa, na ɗin ba a sa masa al alif wallam ba. Ba a sa masa ba. Yawwa, kamar misali ka ce ka kawo ainihin wato Zaidu, misali ka ce ja'a Zaidun karimun, kuma za ka iya komawa zuwa ga wancan ja'a Zaidun alkarimu. Zaid shine al-mawsuf, shine al-man'ut. Al-karim ko karimun shine mi? Shine na'at. Idan ka sa masa alif da lam, to kai wasful ma'rifati bil ma'rifa. Idan ka cire mai al-alif wal lam, kai wasful ma'rifati. Zaidu alam ne, ma'rifa ne, to kai wasful ma'rifati bin nakira. Kenan ka iya cewa ja'a Zaidun karimun, kuma ja'a Zaidun al-karimu. Ina faɗa ne yadda za a fahimci abin. To wannan shine abin da ya yi hujja da ainihin wannan baiti. Sai ce, a to ka gani? To yanzu sai ka fito ka ce shi Al-Ahwas Al-Ansari jahili ne. Kamin ka ce Wato shi Malam Alƙasim bai nuna a larabci ba, abin da ya jahilci ne. To sai ka fito ka ainihin jahiltar da wannan. To gashi shi ya yi irin wancan abin da ya yi. To saboda haka ko da Malam Alƙasim mun kaddara ya ce alfutuhatu makkiyatun, Malam Alƙasim daidai yayi karatu, yayi ilimi yayi, sannan kuma yana da magabata a ainihin wato harkar larabci. Kai ne jahili dan ba kwa karatu. Wai ka zo kana magana wai ba a nuna a larabci ba. To ku ne za ku zo kuna wani tinƙaho da arbiya. Arbiya kun ka sani? Me kuka sani a larabci? Me kuka sani? Mayaudara kawai, shashashu, jahilai, maɓarnata. Ka rasa duk abin kamawa a cikin maganganun sai wannan kalma, wannan kalma. A wannan shi ke fito da jahilcinka cewa baka san abin da kake yi ba. Sannan ya ci gaba da kawo dalili, al-Imam Suyuɗi ya ce wa jawwaza Abul Husaini. Abul Husaini ya halatta. Waye Abul Husain? Ibnu Tarawati. Ibnu Tarawati ya halatta. Me ya halatta? Shine wasfal ma'rifati bin nakira. Ka gani? Eh, wancan ne ishara a kansa shine al-Akhfash. Al-Akhfash, in ana maganar nahau, an-nahau da wato al-lughatul arabiyya aka kawo su al-Akhfash, ai wannan an rufe ƙofa kenan. Eh, wannan yana ɗaya daga cikin turaku na ilimin nahau, shine Abul Hussein ɗin, wato Ibnu Tarawa, ya fi shahara da Ibnu Tarawa. To yana cewa halat ne a yi wasfin ma'arifa da na kira. Yawwa, ya halatta wannan idza kana alwasfu khassan bil mawsuf, muddin dai wannan sifa ɗin ta keɓanta ne ga shi al-mawsuf, to ya halatta. Ta yadda la yusafu bihi gairuhu, ta yadda ba za a siffanta wani shi da shi ba. Wato ko da siyaƙin kalmomin na da yawa, to ba kalmar da za ta ɗauki wannan sifa in ba al-mawsuf ba. To shi sharaɗin da ya kawo kenan. Amma wancan da ya gabata, to shi kaga bai kawo kowane irin sharaɗi ba. Wato shine al-Akhfash. Shi ma sai istishhadi da ainihin wato wani baiti, baitin wato annabighatu zubiyani. Malamai masu karatun al'adab, idan an ce annabiga to ba sa buƙatar wani ƙarin bayani akai. To shi mai annabiga yake cewa, shi ma a cikin diwaninsa yana cewa fabittuka anni sawaratni da'ilatun min ar-ruqshi fi an yabiha as-summu naqi'u. As-summu naqi'u, ma'ana naqi'un shine mahallin shahid a wannan baiti. Annabigatu zubiyani yana cewa a nan as-summu naqi'un, bai ce as-summu annaqi'u ba. Kaga as-summu shine al-mawsuf, shine al-man'ut. Naqi'u saboda rawi na abin nan, wato naqi'un ne sai kawo shi bin nakira. Ka gani, kaga yayi wasfin as-summu wanda ma'arifa ne da sifata naqi'un wanda shi kuma nakira ne. To gashi ka koma cikin littafin Ham'ul Hawami' fi sharhi Jam'il Jawami'i na Jalaluddin Suyuti, wato duk zaka samu wannan bayani. Haka Sheikh Abdullahi al-Ustaz rahimahullahu ta'ala, shi ma littafinsa Al-Baharul Muhit ya maimaita kusan irin wannan bayanan. To saboda lokaci ba za mu ainihin shiga shi Al-Baharu Al-Muhit ba saboda ƙwararren lokaci. To wannan zaka iya kawo wannan kamar shi al-bahar ɗin, al-baharu zaka iya cewa al-baharul muhit, zaka iya cewa kuma al-baharu muhitun, zaka iya faɗa. So saboda haka a Malal Qasim, in ma ka ɗauka cewa ma bai sa ma'arifa ɗin ko bai ɗaure lamul la abin nan lamul ƙamariya ba, daidai yayi, ilimi ya kawo. Jahili ne kai, shi yasa baka gane ba. Jahili ne.
Limamin Abuja bai koya muku karatu ba. Bai koya muku karatu ba. Yawwa, saboda haka mu ɗauka ma farban Malal Qasim ya ce alfutuhatu makkiyatun, to daidai yayi. Mun kawo magabata, mun kawo al-Akhfash a littafinsa Ma'anil Qur'an, sannan kuma mun kawo shi Jalaluddin As-Suyuti ga littafinsa, sannan kuma ga ainihin Al-Baharul Muhit, sannan kuma an samu istishhadi da udaba'u magabata, Annabi gatu Zubiyani, huwa huwa, sannan kuma a wannan Al-Ahwas Al-Ansari, shi ma min Bani Umayya, min Bani Umayya. Dama na hau kuma yana dogara ne akan ainihin abiyatu da suka gabata na udaba'u. To wannan gaba kenan. To saboda haka Malal Qasim ya san da waccan ka'ida ta 'yan firamare, ta 'yan sakandare, shine ta mutabaqatu an-na'at bil man'ut fi at-ta'rif wa tankir. Shi yasa Ibn Malik yake faɗa a cikin Al-Khulasa, yana cewa wal yu'ta fi at-ta'rif wa tankir ma lima tala kamrur bi qaumin kurama. To Mal Al-Qasim ya san wannan baitin, balma Al-Khulasa ɗin, Alfiyatu bin Malik ɗin ya haddace ta. Ya san da wannan ka'ida ɗin. Yawwa, tana nan kuma bata kore kuma kishiyarsa ba. Akwai wancan kaulin, akwai wannan. Yawwa, illa jahili ko wanda bai nuna a ilimin nahawu ba, to shi in ya ga abu ƙwaya ɗaya an rubuta a littafi sai ce duk duniya ba kamar sa. Kamar yadda jahilai daga cikin ku suke yi. Yawwa, shi wancan na Baucin ba ya taɓa irin wannan cika baki ba. A sarfu ya kawo wasu wato ainihin ma'aunai, ya ce duk duniya ba za ka samu wasu ba. Muka zo muka kawo wasu. Suna yi. To wannan jahilci ne. Za ka ga mutum ya faɗi abu daidai ma, amma suna ƙoƙarin su kuskurantar da shi. Shi ba Malal Qasim ba ma akan kuskure ya faɗa ba ba. Ba ma akai ba. Wannan yana daga cikin gogewa ta malami. Ta gogewa ta malami. Shi yasa cikin jahilan akwai wani wai shi wai mai ɓarota. Shi ma irin wannan shirmen da ya zo wai yana raddi ga Malal Qasim, shi ma cewa Malal Qasim bai san arbiya ba, ya zo yana magana cewa jahili bai san kansa ba. To sai Malam Alqasim hafizahullah ya ce fa kaifa ya'rifu qadara gairihi. Haka wa Malam Alqasim ya karanta fa. Fa kaifa ya'rifu qadara, sai abin da ake kira da as-sakatatu. Wato sakatatun latifa, ya ɗan shiru akan mudaf, shine qadara ɗin, sannan sai ƙarasa mudaf ilai, mudafun ilai. Fa kaifa ya'rifu qadara. Amma shi wancan jahilin mai ɓarota, wai da ya zo sai ya ce wai a wai Malam Alqasim ya ce qadara. Gashi fa ya sa bidiyo fa duk duniya ta ji qadara. Malam Alqasim bai yi tanwini ba, bai ce qadaran ba, qadara. Sai sakata, ba waƙafi ne ba. Wannan yana nuna gogewar malami. Yayi waƙafi akan kalma ko kuma yayi sakata akan lafazi ko akan kalma, sannan ya tashi ko ba tare da ya saba ƙa'ida ba. To shi yasa da ya tashi sai ce ghairihi, bai ce ghairuhu ko ghairahu ya ɓata li'irabin ba. Wannan abubuwa naku da kuke yi ba za su fitar da ku ba. Ba inda za su fitar da ku. Wallahi idan za ku zauna ku yi karatu, to ku zauna ku yi karatu. Ku zauna ku yi karatu. In kuma ba ku da ilimi, to ku ja baki ku yi shiru, shi ya fi alkhairi. Don duk sanda kuka yi magana, jahilcin ku yake ƙara fitowa fili. Jahilcin ku yake ƙara fito da ku fili. To haka shi ma wancan mahaukacin beran faira, wai Malal Qasim wai baya iya tantance wato aljaru wal majrur. Allah ya sa mu dace. To.
Lokaci na nan tafi in kun matsa. In kun matsa. Shi limamin Abuja yana da huɗubarsa ba ta wuce minti 2 ba, amma kwaɓar da ya yi a Arabiya tana da yawa a iya wannan mintuna 2. A huɗubar da ya yi a Abuja ɗin tana nan. So to idan wani daga cikin ku ya ƙara motsawa, shi limamin na san saƙona zai isa gare shi. Idan ya sake turo wani jahili ya ce a ai malamai ko malam wani kaza ko malam wani kaza ai ba a san Arabiya ba kaza kaza kaza, to za mu tona masa asiri, za mu fito. Ƙarshe ma za a iya matsawa ma gaba. Za mu jira akan shi Shehu Ibrahim ɗin. Za mu tabbatar da duniya Shehu Ibrahim suratul Fatiha ma bai iya ba. Bai iya ba. Ba cika baki nake ba, na san abin da nake faɗa, muna ɓoye abubuwa ne. To sai gaba ta ƙarshe wadda akan ta za mu tsaya, wadda ya tattauna akan ta shine abin da ya shafi ɗaga waliyi saman annabi. A Sheikh Malal Qasim ya ja baiti bainal wilayati wan nubuwati barzakhun, sai ce wai a wai an yi fassaran gatari, wai an yi fassara na jahilci. Ai kai ne tantirin jahili. Wai shi Ibnu Arabi Al-Hatimi bai ce bainal wali wan nabiyyi ba. Wai ba magana yake tsakanin manzo da wali ba ko wali da annabi. Ka ji tsuntsar jahilci. To ka taɓa ganin wali ya zama wali babu makamin wilaya? Ka taɓa ganin annabi ya zama annabi babu makamin nubuwa? Wannan hauka ne. Hauka ne ai. Annabta ake magana, sannan kuma wilaya ɗin ake magana ɗin. Yana son ya nuna mataki na ƙololuwa da wilaya ta kai sama ga matakin risala, sama ga matakin nubuwa. Ta yi duka fita ne daga musulunci. Ko ka ce annabi, wali ya fi annabi ya fi manzo. Ko ka ce muƙamin wilaya ya wuce muƙamin annabta da risala, duk wannan ridda ne. Abu ɗaya ne, nafsu shai. Dan ba yadda za a yi wali ya zama wali sai ya hau makami, sai akwai sifa ta alwilaya tare da shi. Ba yadda za a yi annabi ya zama annabi sai an samu sifa ta annubuwa tare da shi. Tare da shi. Sannan ai ya ja ɗayan magana shi Ibn Arabi ɗin. Me yasa ba kai magana akan ta ba? Eh? Me yasa ba kai magana akan ta ba? Ta abin nan Lataiful Asrar. Ai yayi magana akai. Sai abin da ake kira fassara maganar malami ko mutum da sashin maganarsa. Wannan dama ita ce hanya ta ilimi ai. Ita ce. Sannan mu koma cikin sauran zantukan malamanku. Shin kuna fifita wali akan annabi ko ba kwa yi? Akwai zantuka da yawa. Gashi nan, maqamun nubuwati fi barzakhin. Ka gani? Maqamun nubuwati fi barzakhin. Abin nan ba shi nake so in kawo ba. Maganar wannan da yake cewa khuduna baharan waqafatil anbiya'u bi sahilihi. Gashi nan suna faɗa. Sa'annan suna kawowa daga gare shi, abin nan Abu Yazid al-Bistami yana cewa wa abin nan liwa'i a'zamu min liwa'i Muhammad. Wato tutata ta fi tutar manzon Allah girma da faɗi. Sannan matsayin annabta bai kai wato matakin manzo ba, shi kuma matakin manzo bai kai matakin wilaya ba, waliyi ba. Duk wannan yana nan rubuce a cikin littattafanku, yana nan. Sannan ga bidiyon wannan mai Kano, a nan ya fito yana cewa mu a gaban Allah sai mu taka rawar da annabin Allah ba zai iya yi ba. Wannan menene? Sannan aka samu wani shi kuma ya fito ya ce idan kana gaban shehunka ko annabi ne ya kira ka, ka tafi ka ansa kiran annabi, to daga rana an cire ka daga halara.
Duk wa'annan zantuka me suke bayarwa? Me suke bayarwa? To wannan sanannen abu ne, tabbataccen abu. Sannan cikin Jawahirul abin nan, Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjani ya faɗa cewa da'irar wali tana sama ga da'irar annabi. Wato wali ya fi faɗin da'ira sama ga annabi. To maganganu suna nan da yawa. Karatun da muka yi na matsayin kutubi a wurin 'yan ɗariƙa don mun kakkaranta waɗannan abubuwa. To mai so yana iya koma zuwa gare su. Saboda lokaci nan za mu dakata insha Allahu ta'ala. Saƙo na ƙarshe, a limamin Abuja, ka fito da kanka, ka fito da kanka, ka daina turo jahilai. Wannan ma abin da ya samu ka kula shi saboda ya kutsa ma wata matsala ta ilimi, ya kore ta, tare da cewa kuma karatu ne yana rubuce a cikin littafi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.